To ai kaga tun da farko ma an ce a batun Trump, saboda maganar cewa wai an samu rarrabuwar kai a Iran, a ina ta taso? Har zanga-zanga an yi a Iran, a ina take? A ina wanda suka yi? Kuma ana zargin Amerika da amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA wajen dasa waɗansu mutane su kawo rudani a tafiyar gwamnatin Iran. Abinda Trump ba zai yi nasara ba, ya manta da maganar batun regime change da yake faɗa, sauya gwamnati. Ba yadda za a yi abin da shekara 47 da shuka da girbi da duk wani abu da aka gani, ka ce lokaci guda ɗaya za ka lalata gains ɗinsa, yana da wahalar gaske. Kuma shi Trump mutum ne wanda yake, in dai ka duba a gwadaban wato tabka ƙarya, babban mashahuri ne. Ni ga nake ma kamata ya bashi abin da ake kira Nobel Laureate Peace Prize da ake faɗa na girmamawa na duniya da ake, wanda ya samu asali daga Stockholm.
Shugaban makaryata.
A bashi shugaban makaryata na duniya. Yana da buƙatar a bashi wannan Nobel Laureate Award din, saboda ƙaryarsa ta yi yawa kuma kuli-kuli ne ko ina gaba ne. Kuma ita Iran ai ba irin su Iran za a yi wa propaganda ba. Kuma idan ka duba, America ta yi amfani da propaganda a lokuta na baya ta cimma burinta akan ƙasashe. Ko rusasshe Tarayyar Soviet da aka ga bayanta a lokacin Ronald Reagan, amfani aka yi da propaganda. America ba amfani ta da nuclear weapons ba. America ba amfani ta da atomic bomb ba. America ba amfani ta da hydrogen bomb ba. America ba amfani ta da missiles ba. America ba amfani ta da dukkan wani makami mai hadarin gaske ba ta kawo juyin juya hali a Tarayyar Soviet. Amfani ta da propaganda a lokacin gwamnatin Mikhail Gorbachev. Kuma sai da aka waye gari a dalilin propaganda a wannan lokaci sai da aka durkusar da communism, tsari na mulkin gurguzu a ita Rashan kanta da Turai ta Gabas. Duk waɗansu shigifofi na mulki irin na gurguzu sai da suka kare. Propaganda ta aiki akan Bulgaria, propaganda ta aiki akan Romania, propaganda ta aiki akan Poland, propaganda ta aiki akan Czechoslovakia, propaganda ta aiki akan East Germany. Duk wannan Eastern European satellites sai da suka kwanta a dalilin propaganda Amurka. To amma su Iran, inda Allah ya taimake su, suna da wayewa da suka ɗora tunaninsu da gwadaban alƙiblar hango aƙidinsu da manufofinsu na juyin juya hali akan propaganda ba ta da wuri. Saboda da propaganda tana aiki akan Iran, lokacin da aka yi wannan tarzoma a Iran ta kin wadda ake danganta ta da wai kin jinin gwamnati, da yanzu yanayin ba haka yake ciki ba dai. Saboda haka magana cewa wai an ba jirage na Amurka da sojojin Amurka dama duk inda aka ga ana da sana kiyar ruwa wai ai fata-fata da waɗanda aka same su, ai wannan wani abu ne wanda ba a iya firgita Iran. Mai tsoron mutuwa ake firgita. Yau ita Amurka, duk lokacin da Iran ta ba da tsoro, tsoron ya shiga zuciyarsu cewa da gaske ake. Amma ba su taɓa ban tsoro ba tsoron ya shiga cikin zuciyar mahukuntan Iran cewa Amerika da gaske take. Amma Iran warning kadai za ta yi, ta ce daga nan za mu kai harin da ba a taɓa kai irin shi a duniya ba. Wannan yake hana Donald Trump bacci. Saboda haka a wurin Iranians da su mahukunta da masu dakarun juyin juya hali, ba abu ba ne da zai firgita su. Ta kowace hanya ba za a iya razana su ba.
To amma baba, ana tambayar wai duk tarin sinadarin uranium da Iran take da shi, me ya hana ta mallakar makamin ƙare dangi tsawon wannan lokaci? Wata tambaya da take ta yawo a kafafen sada zumunta a cikin 'yan kwanakin nan kenan.
To ai wannan idan ka duba yanzu a ƙididdiga ta gaskiya, wadda ita kanta ƙididdiga ta fito daga hukumomin bincike na Amurka irin su Brookings Institution. Ai ko su masu bincikensu sun fito da ƙididdiga ta gaskiya inda suka ce kashi 95 cikin 100 na tafiyar mallakar makamin ƙare dangi Iran ta kai. Kaga kashi 95 cikin 100, ka ɗauka Fadil, ko tafiya ce wadda za ka yi mai tsawon kilomita 100, aka waye gari cewa ka kai matsayin da ka ci kilomita 95 saura 5, to ƙanshin abincin da mai masaukin ka yake dafa maka za ka ji daga kilomita 5. Saboda haka ai shi kera makamin ƙare dangi stages yake bi. Akwai ƙasashen da suke ɗaukar shekaru kafin su gama shi. Duk ƙasashen da ka ji an ce sun mallaki makamin ƙare dangi, ba a dare ɗaya suka same shi ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa wannan ai maganar na kai kashi 95 a cikin tafiyar da take ta kai misalin kilomita 100, sai ka ci kilomita 95, ai ka yadda ma ka shiga gari. Saboda haka wani abu ne da yake bin stages, matakai daban-daban, wanda kuma Iran tana nan ta ƙi ƙasa ƙasa akan cewa ba wani mahaluki a duniya da zai iya tare ta daga mallakar makamin ƙare dangi. Mu koma ba lokacin da aka yaƙin kwana 12, mai Trump a ƙarerayin ya gaya wa duniya, ya ce sun lalata dukkan wata kafa ko hanya da Iran take jin za ta mallaki makamin ƙare dangi.
To tunda suka yi ikirari, ya yi ikirari cewa ya ba da wa duniya tabbacin cewa an gama da wannan sinadaran kera makamin kare dangi, to me yasa a cikin yarjejeniya da sharaɗin da aka shimfiɗa wa Iran cewa sai ta yadda ta lalata sinadaran mallaka makamin kare dangi? Kaga nan gurin Trump ya yi qualifying ya zama shugaban makaryatan duniya, tun daga shi ya yi karya an gani, kowa ya ji a duniya, ga ta fili.
A matsayinsa na jagoran super power, an ji yana cewa baya buƙatar wani sharaɗi ko wani teburin tattaunawa domin ɗaukan duk irin matakin da yake so a ƙasarsa ko kuma a ƙasashen nan na Gabas ta Tsakiya.
To ai wannan wani magana ce, super power ɗin nan yanzu da ake magana. Ai yanzu Trump ya tabbatarwa da duniya cewa America kamar tamkar da masa takarda. Paper tiger ce a yanzu. Saboda idan ka duba da aka ce super power, lokacin da ya bada barazana da bada wa'adin cewa wai whole civilization will die tonight. Daga baya muka ji maganganun da ya na ce Trump makaryaci ne, ka yadda. Kuma saboda baya da alƙibla zai iya canja ra'ayi akan wa'adin da ya shimfiɗa. Saura awa ɗaya wa'adin ya ƙare, ya canja ra'ayi aka koma sati 2. Ka ganin ma
Ya ce ai Prime Minister Pakistan da shugaban tsaron su a can Islamabad su suka ba da shawara, kuma ya duba halin ha'ula'in da shugabannin Iran suke ciki.
Ba wani halin ha'ula'i da suke ciki. Saboda to kaga duk irin waɗannan faɗar irin wannan ɗin ma ita ma propaganda ne kuma psychological war ne. Ai ƙoƙari ne na saka tsoro a zukatan mahukuntan Iran, wai a nuna wa duniya cewa su ma yanzu tafiyar tasu ba irin ta baya bace, yadda za a karya lagonsu. In ta nan Trump ya raɓe, to gaskiyar magana yana ɓata lokacin shi ne.